الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ya bayin Allah, huɗubanmu ta wannan mako a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, makon ko idin sati-sati, tana bayani akan shirye-shirye da kintse-kintse da tanade-tanade da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa bayansa. Dama Allah ya sanya mana ɗakuna guda huɗu. Ɗaki na farko cikin mahaifiya, ɗaki na biyu cikin duniya, ɗaki na uku cikin ƙabari, ɗaki na huɗu cikin lahira ko aljanna ko wuta. A daidai lokacin da aka fara rigingimu da daru da zage-zage da sharrance-sharrance da ƙage-ƙage da cin mutunci da asarar dukiya da ma asarar rayuka wasu lokuta, idan lokacin kamfen ko siyasa ya gabato, ana taɓa mutuncin wasu, ana taɓa dukiya wasu, ana taɓa rayukan wasu, tsafe-tsafe, tafiye-tafiye, zirga-zirga, ana mantawa da Allah, ana mantawa da lahira, ana mantawa da mutuwa. Mutane suna haukacewa saboda sun sha giyan mulki, suna haukacewa saboda sun sha giyan neman mulki. A daidai wannan lokaci sai ka rasa waye mai hankali, waye mara hankali, waye mutum, waye dabba. Ga irin wannan lokaci yana buƙatar mu tunatar da kanmu cewa kafin mu zama 'yan Najeriya sai da muka zama musulmi, sai da muka zama musulmi kafin mu shiga jam'iyyu, sai da muka zama musulmi kafin mu zama ma'aikata ko 'yan siyasa ko jami'ai ko malamai ko makamantansu. Duk abin da za mu yi, mu dinga tuna Allah, muna tuna lahira, muna tuna gamuwa da Allah, muna tuna cewa wannan duniya Allah bai yi ta don a zo a yi rigima, a zubar da jini, a yi kashe-kashe, a ci mutunci, a ɓata rayuwa saboda ita ba. Saboda yanzu nan ko kana takara ko ana ma, ko kana kamfen ko ana ma, yanzu nan Allah zai iya cewa taho lahira. Ba ka da tabbas ma zaɓen da za a yi kana da rai za a yi. Ba ka da tabbas wanda kake so zai kai lokacin, kai da kake kensa za ka kai lokacin. Saboda a dinga ana tuna Allah, ana tuna lahira, ana tuna mutuwa, ana tuna hisabi, ana tuna faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da dukiyarku da rayukanku da mutuncinku haramun ne, kamar yadda Makka take da alfarma, ranar Arfa take da alfarma, sannan kuma wato garin Makka yake da alfarma. Saboda kiyaye waɗannan alfarma zai sa duk yadda za a kai ga yin siyasa ba za a shiga dukiyar wani ko mutuncin wani ko rayuwar wani ba. Duk wanda zai manta saboda saɓanin siyasa ko saɓanin zaɓe ko saɓanin ra'ayi ya kai ma ɗan uwansa hari da makami, ko ya kai ma ɗan uwansa hari da cin mutuncinsa, ko ya ci mutuncin, ko ya ba da kuɗi a ci mutuncin, ko kuma shi da kansa ya ji daɗi an ci mutuncin wani saboda suna da bambancin ra'ayi na siyasa, ko kuma ya ba da dukiya ya ba yara ƙwaya, ya ba su makami, ya ziga su su je su kai ma wani hari, su kashe wani, ko su ji ma wani rauni, ko su halaka wani, ko su raunata wani, ko su lahana wani. Shi ya ba da dama, shi ya yadda, shi ya ba da ɗaurin gindi. Duk asarar rayukan da aka yi sai Allah ya ɗora masa ranar alkiyama. Haka nan bai halatta maka don kana da bambancin siyasa ko ra'ayi da mutum ka taɓa ransa. Bai halatta maka don kana da bambancin siyasa da mutum ka taɓa dukiyarsa. Bai halatta maka don kana da bambancin siyasa da mutum ka ci mutuncinsa ba. Saboda waɗannan abubuwan guda uku no going area ne, ba a taɓa waɗannan. A musulunci ba wani abu da zai halatta maka ka taɓa dukiyar wani, ko ka taɓa dukiyar wani, ko ka taɓa mutuncin wani, ko ka taɓa rayuwar wani. Saboda haka mu yi hankali, mu yi siyasa da mutunci, a yi siyasa da hankali, a yi siyasa da addini, a yi siyasa da hangen nesa. Ana ɓatawa ana shiryawa, ana ɓatawa ana shiryawa. Na gaba yana komawa yamma, na yamma yana komawa gabas, na kudu yana komawa arewa, na arewa yana komawa kudu, na sama yana dawowa ƙasa, na ƙasa yana komawa sama. In yau gare ka, gobe ga waninka. Da ta da dawwama a hannunka, a hannun wani, da ba za ta iso gare ka ba, kuma da za ta dawwama a hannunka, da ba za ta kai ga wani ba.
Saboda wannan hankalin shi ya kamata mu musulmi mu zama mun saka shi a cikin rayuwarmu. Ba abin da zai mantar da mu wannan, ya tunatar da mu wannan, irin mu dinga tuna mutuwa da gamuwarmu da Allah. Allah Ta'ala a cikin ayoyi guda shida a cikin Alƙur'ani mai girma ya yanke ma kowa hukuncin mutuwa. Kuma ranar mutuwanka ba ka da date, ba ka da rana, ba ka da guri, ba ka da lokaci, ba ka da sababi, ba ka da dalili. Yanzu nan in Allah ya ce mu taho, sai ka ga mutum ya tafi. Ko kana abin kirki, ko kana abin tsiya, da yawa wani ya shiga bai fito ba, wani ya fito bai shiga ba, wani ya tsaya bai zauna ba, wani ya zauna bai tsaya ba, wani ya fara magana bai gama ba, wani zai fara bai fara ba, wani ya ce sai na dawo bai dawo ba, wani ya ce sai na fito bai fito ba, wani ya ce sai an jima ba a jiman da shi ba. Haka rayuwa take ta tafiya. Wani yana abin kirki, wani yana abin tsiya, wani yana daidai, wani yana kuskure, wani ya shirya, wani bai shirya ba. Da Allah ya kira ka, ko me kake yi sai ka aje ka tafi. Da yawa mutum yana shugaban ƙasa ya mutu yana mulkin. Da yawa wani yana gwamna ya mutu yana gwamna. Wani yana ɗan majalisa ko na jiha ko na tarayya ko sanata ko kansila ko ciyaman ya mutu ana tsakan mulkin, ko ya mutu ana neman mulkin, ko ya mutu bayan an ci mulkin kafin a rantsar da shi, ko yana masa kamfen ya mutu, bai ga zaɓen ba, bai ga kamfen ɗin ba, ya faɗi ya mutu yana kamfen. Saboda haka komai a saka mutunci a ciki, a saka addini, a saka daraja, a saka kima, a saka hangen nesa. In ba haka ba ido zai rufe. Matsafa yanzu suna nan. Ko je wani ya turo min, wani ya je ya yi tsafi, ya sa sunan wasu ya saka a wani guri. Wani ya ce a yanka kuraye, wani ya ce a yanka dawakai, wani ya ce a yanka kaza, wani ya ce a kashe mutum, wani ya ce a je makabarta a fasa kabari inda za a ci zaɓe a ɗauko kaza a yi. Idansa ya rufe sai ya ce a je kowace hanya in an yi a tuba. Wani tsafin sai an kashe mutum, wani tsafin da mutum ake, wani tsafin sai an taka ƙur'ani ko an yaga ƙur'ani ko an rubuta shi da jini, gwargwadon yadda matsafa suka faɗi mahaɗin tsafin. Wani idansa ya rufe, inda za a yi masa tsafi ya ci zaɓe to a je a yi. In za a halakar da mutane ya ci zaɓe, a je a yi. In za a ci mutuncin mutane ya ci zaɓe, a je a yi. In za a taɓa dukiyar mutane, rayukansu, a je a yi. Wannan yana da hatsari, yana da hatsari fa, gina ƙauna da ƙiyayya akan wani abin da ba Allah ya turo manzo Allah da shi ba. Ka so wani, ka ƙi wani. To ai abin mamaki, zaka iya ƙin mutum da safe ka so shi da yamma, ka ƙi shi da yamma ka so shi da safe. In ka ɗauka jam'iyya ke jawo ƙiyayya da soyayya, in kana ƙin mutum ya dawo jam'iyyarka, ko kana son mutum ya fita daga jam'iyyarka, shikenan sai ya zama ƙiyayya da soyayya mun gina ta a bodar jam'iyyu. Ina ta Allah da manzansa? Ina man ahabba lillah wa kariha lillah wa ata lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. To a wannan lokaci akwai buƙata a tunatar da masu hankali, a tunatar da jama'a. Kowace jam'iyya kake yi, kowane ra'ayi kake yi, kowa kake so ka je ka so a banka, kai da Allah ranar alkiyama. Kowa kake so ka zaɓa, kai da Allah ranar alkiyama. Ai kana da hankali, kana da basira, kana da hikima, kana da azanci, ka san daidai, ka san ba daidai ba. Allah ya baka hankali, ya baka ilimi, ya baka basira don kai amfani da su. In kai amfani da su daidai kanka, in baka amfani da su ba dai kanka. Saboda haka aikin malamai su faɗakar da mutane, su ilmantar da mutane, su karantar da mutane, su ja hankalin mutane, su nusantar da su cewa komai za a yi shi da tsafta, a yi shi da mutunci, a yi shi da basira, a yi shi da hikima, a yi shi yadda ya dace. Kowa ya bayyana ra'ayinsa yadda yake so ba tare da cin mutunci ko ƙage ko sharri ko ƙarya ba. Ta yiwa naka ya ci, ta yiwa naka ya faɗi. Abin nan fa kamar game ne, kamar wasa ne. Wani abin can sama haɗe suke, a nan ƙasa kuma ana ta rigima. Saboda haka mu hankali, mu sa basira, mu nisanci abin da zai jawo mana tashin hankali. Allah Ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ce kowa sai ya ɗanɗana mutuwa. Kullu man alaiha fan. Duk abin da ke kan duniya sai ya ƙare. Aina ma takunu yudrikkumul maut. Ko ina kuke sai mutuwa ta same ku. Malamai suka ce a cikin tuna mutuwa ga musulmi akwai albarkoki da zai samu guda uku. Wanda ya tuna mutuwa a rayuwarsa to zai samu albarka guda uku. Albarka ta farko shine zai karya maka sha'awan rigima da tashin hankali da faɗa da fitina akan duniya.
To da wanda ya same ta bai huta ba, wanda ya rasa ta bai huta ba, wanda ta zo masa bai huta ba, wanda ta tafi bai huta ba, wanda ya samu bai huta, babu hutu a duniya. To haka wannan zai rage maka ce ashe ba nan ce ƙarshen rayuwar ba. Ashe bai kamata a yi faɗa akan wannan wulaƙantacciyar ba duniya. Ashe bai kamata a zubar da jini akan wannan wulaƙantacciyar ba. To tuna mutuwa zai sa ka samu wannan albarkar. Kana bin duniya kamar an halicce ka saboda ita. Kana tara abin da ba dole ka cinye shi ba. Kana gina abin da ba dole ka shiga ba. To wannan zai sa mutum ya dinga tunanin wata rana fa zan faɗi na mutu, da masoya da maƙiya, wani na farin ciki da mutuwarka, wani kuma na baƙin ciki da mutuwarka. Wani gani yake rayuwarka ce take kawo masa cikas, sai ka mutu zai ji daɗi. Sai ka mutu ya ga ashe ba daga hannunka arziki yake da wadata da samu ba. Masoyanka ne za su ɗauke ka su yi maka gata, a je a tabbatar ya mutu, a je a yi masa wanka, a sa maka likafani, a je a yi maka sallah, a je a kai ka bakin kabari, a yi rami a saka ka. Wani malami ya ce, kai ne kake da abokai guda uku, kullum rayuwarku ba ta rabuwa, kuna tare, kuna tare, kullum kai da abokanka guda uku. Ranar sai aka kai ka ƙara kotu. Da aka kai ka ƙara kotu, sai alƙali ya ce, ba zan karɓi shaidar kowa ba sai waɗannan abokai naka guda uku su zo su ba da shaida a gabana, zan yadda da shaidar su kuma za ka samu sauƙi. Sai ka je wajen abokinka na farko, ka ce masa, ya kai abokina da ba ma rabuwa kullum, yau fa na shiga matsala, an kai ni ƙara kotu, an ce sai abokina na kusa ya zo, ina son ka zo ka raka ni. Ya ce gaskiya ba inda za ni, daga nan ba inda za ni. Kai kai da shi, ya ce ba inda za shi. Sai ka tsallake shi ka tafi wajen aboki na biyu. Kai abokina na biyu, gashi an kai ni ƙara kotu, ana buƙatan shaida, kuma kai muke tare da kai kullum, ka zo mu je kotu ka ba da shaida ko za a sassauta mu. Sai ce mu je. Sai da kuka zo bakin kotun sai ya tsaya daga waje ya ce ba zai shigo ba. Kai kai da shi, ya ce wallahi iya nan zan tsaya, ba zan shiga ba. Sai ka tafi wajen abokinka na uku, ka ce masa, ya kai abokina na uku, ga fa matsala ta faru, ana neman shaidarka, ka zo ka ba da shaida domin na samu sassauci, na samu sauƙi. Sai ce mu je. Kuka tafi da shi, kuka je bakin kotun, ya shiga, ya tsaya a gaban alkali, ya ba da shaida, aka karɓi shaidarsa, aka wutar da kai. Amma abu mamaki, a cin abokan nan, wannan na ƙarshen aka fi renawa, shi aka fi wulaƙantawa. Waye abokin farko? Dukiyarka. Dukiyar nan da kake ta fankama, kake ta takama, kake nuna isa, kake nuna ba kowa bai isa ba saboda ita, da ka mutu, hatta zoben da ke hannunka sai an cire, agogon da ke hannunka sai an kwance, shaddar da ka sa ko boyar ko komaye sai an cire, a nemo fari a naɗe ka. Dukiya a tattara ta, yanzu baka da komai a duniya, na magada ne. Dukiyar nan kaf da ka tara ba inda za ta bi ka. To shine abokin farko da ka gayyace shi ya ce ba inda za shi. Dukiya tana bin mutum ne kabari? Dukiya tana bin mutum bakin kabari? Dukiya takan taso ta raka mutum zuwa makabarta? Cire ta ake a tara, ta zama ta magada. Abokinka na biyu su ne ‘yan uwa da abokan arziki da danginka da iyalanka da sauransu. Waɗannan su ne aboki na biyu da ya ce zai raka ka bakin kotu amma ba zai shiga ba. Su ne masoya. In ka mutu a tattara ka, a ma wanka, a sa likafani, a ɗora a kafaɗa, a je bakin kabari. Kowa yana daga waje yana cewa gyara can, zurfafa can, faɗaɗa can, can gurin daidai kansa ne, a ƙara faɗi, a ƙara zurfi, a sa tukunya. In kai tsit a bakin kabari kaga umarnin da ake bawa, abin zai baka mamaki, masu ba da umarnin da alaƙarsu da wanda suke ba da umarnin a kansa. Masoyinka ne mai cewa a ƙara ma zurfi, masoyinka ne mai cewa a ƙara ƙasa a can, masoyinka ne mai cewa a ƙara zurfafa can, can hannunsa bai, a ƙara can saboda ƙafarsa, ku sa tukunya a can, ku ƙara ƙasa a can, a sa kaza a can. Masoya duka so suke ai maza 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 a tattara, a haɗa maka ƙasa, a yayyafa maka ruwa, a wanke hannu a kanka, kowa ya kama gabansa. Wannan ita ce abokai. Su ba za su raka ka kabari ba, amma za su je bakin kabari. Na uku mai mahimmanci wanda ba a damuwa da shi shine aiki. Aikin ka ɗin nan, kullu nafsin bima kasabat rahina. Abin nan da ka aikata wanda ake munanawa aiki, ba a son a yi aiki mai kyau, ba a son a aiki na wajibi, ba a son a kiyaye tauhidi sai a yi shirka, ba a son a kiyaye sunna sai a yi bid'a, ba a son a kiyaye da'a sai a yi kaba'ira, ba a son a kiyaye mutunci sai a yi rashin mutunci, ba a son a kiyaye gaskiya sai a yi ƙarya, ba a son a kiyaye adalci sai a yi zalunci, ba a son a kiyaye duk abu mai kyau. To wannan abu mai kyan shine in ya shiga kabari zai zame maka shaida a gaban Allah da rahamarsa ka wuce zuwa aljanna. Haka a cikin tuna mutuwa akwai wannan albarkar da mutum yake samu. Albarka ta biyu shi yake mana bulala. Mutuwa tana mana bulala ne, tana faɗakar da gafalalle.
Idan ka tuna mutuwa sai ka ja, to wai ma meye na tashin hankali, meye na faɗa, meye na tsafi, me sai na masa tsafi, me yasa sai na kashe shi, me yasa sai na buge shi, me yasa sai na zage shi, me yasa sai na ci mutuncinsa, me yasa sai mun yi daro, sai mun yi rigima, sai mun zubar da mutunci, sai an gama muna kokawa saboda duniya? Wannan zai maka bulala, ya rage maka fitintunu akan duniya. Albarka ta uku da mutum yake samu idan ya tuna ainihin wato mutuwa, ita ce albarkar wato kamar wato waraka ce ga waɗanda aka zalunta, aka cuta. Duk wanda ya cuce ka, ya zalunce ka, baka da ƙarfin ramawa, ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isa. Fassarar Allah ya isa shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan kawa mutum Allah ya isa, to ya shiga uku. Na farko, ka ɗauke fayil ɗin daga duniya ka mai da shi sama. Duk wanda ya Allah isa ya ce ba ni da ƙarfi, ba ni da dabara, ba ni da hikima, ba ni da alƙali, ba ni da ɗan sanda, ba ni da kotu, ba ni da lauya, amma na ɗauke fayil ɗin rigimanmu da kai na kai gaban Allah. To wanda ya kai ka gaban Allah, ka gaban Allah ba rashawa, ba ƙarya, ba lauya, ba ɗaga shari'a, babu cin rashawa, babu sani, ba sabo. To sai mutum ya ji hankalinsa ya kwanta in ya tuna mutuwa, cewa ko abin kirki kake ko abin tsiya kake yi, mutuwa za ta ƙara maka yin abin kirki, za ta rage maka abin tsiya, kuma za ta hana ka zaluntar mutane. Dan ka san duk abin da kai za ka mutu ka tarar da Allah. Saboda ƴan uwa, mu gode wa Allah da ya mu musulmi, mu gode wa Allah da ya macin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu gode ma Allah da ya mu al'umma alqur'ani. Mu riƙe musuluncin mu da kyau, mu riƙe qur'anin mu da kyau, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu bi manzon Allah, mu so manzon Allah, mu yi biyayya ga manzon Allah, mu gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine tafarkin tsira. Kowa zai shiga aljanna cin al'umma ta sai wanda baya so. Aka ce waye baya so? Yace wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mun ya kama hanyar wuta. Ko me za ka yi a duniya, kakka daga kafa, irin na manzon Allah. Komai ka ce irin na manzon Allah, irin na manzon Allah. Komai kai irin na musulunci, domin a ranar lahira ba aiko maka wani shehi ba, ba aiko maka wata ɗariƙa ba, ba aiko maka wata ƙungiya ba, ba aiko maka wani malami ba. Za a tambaye kamar rabbuka man nabiyuka ma dinuka. Haka in baka san addinin ka ba, baka san manzon ka ba, baka san Allah da ya halicce ka ba, kayi asara. Ba za a tambaye ka wace ƙungiya kai, ko wace ɗariƙa kai, ko wace mazhaba kai, ko a ina ka rayu. A'a, man rabbuka, wa ka bautawa, waye Allahnka? In baka san shi ba kayi asara. Wa man nabiyuka, waye manzonka? In baka san manzon Allah ba kayi asara. Wa ma dinuka, me addininka? In baka san addininka ba kayi asara. Allah ka raya mu akan musulunci, ka karɓi mu akan musulunci. Allah, mun yi kurakurai masu yawa, manya da ƙanana, na fili da na ɓoye, na ganganci da na mantuwa. Allah ka yafe mana. Allah, mu ba kowa ba ne, ba koman komai ba ne. Da rahamarka da afuwarka da jin ƙanka da yafiyarka muke ƙauna, muke fata. Allah, mun durƙusa a gabanka, muna neman gafararka da afuwarka da rahamarka da jin ƙanka da tausayinka. Allah ka lulluɓe mu. Allah, muna roƙonka ka ji kan matattunmu da suka rasu. Masu ranmu Allah ka sa mu cika da imani. Masu lafiyar mu Allah ka ƙara musu lafiya. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Masu arzikin mu Allah ka ba su ikon kashe arzikin inda kake so ka yarda da shi. Marasa shi Allah ka ba su. Masu ƴaƴa Allah ka sa ƴaƴan su zo masu albarka. Marasa ƴaƴa Allah ka ba su masu albarka. Masu kangararru Allah ka shirya musu da su. Waɗanda ba su kangare ba Allah ka tsare su. Waɗanda suke da lafiya ka ƙara musu lafiya. Marasa lafiya ka ba su lafiya. Buƙatunmu na duniya da na lahira kyawawa Allah ka biya mana. Allah ka ba mu duniya mai kyau. Allah ka ba mu lahira mai kyau. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka tsare mu azabar wuta. Iyayenmu da suka rasu Allah ka sa su na aljanna. Wanda ba su rasu ba, mu da su Allah sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da yafiyarka da jin ƙanka, Allah ka lulluɓe mu da su. Allahumma ghafir lana, Allahumma ghafir lana, Allahumma ghafir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Wa qumu li salatikum yarhamni wa yarhamkum Allah.